Samu kulawa mai kyau ta tarbiyya wacce za ta nuna masa darajarsa, ya sha ruwa, an ji amai a yi, inda buƙata ta hutu a huta. Duka waɗannan buƙata ce ta gangar jiki, wanda kuma shi rai a cikin gangar jikin yake yi. Idan gangar jikin ta susuce, to ran fita yake ya batta. Saboda haka wannan ɓangaren abin da ya shafi lafiya kenan. Sai aka ce kuma ya koyan sana'a. Sana'an nan tana da muhimmanci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka ɗauki gatari ka tafi daji, ka saro itace, ka zo ka kasa a gefen titi, ana cewa malam mai sai da itace ko Alhaji mai sai da itace. Ya ce ya fi maka daraja da ka ɗauki kwano ka tafi bara. Ya fi maka daraja da a ce kana bara, ƙara a kira ka mai sai da itace da a kira ka mabaraci. Gashi wasu na tsinta, an sace yara ɗaruruwa dubunnai. Ga kwanan nan kotu ta samu wasu mutane sun ɗebi 'ya'yanmu sun kai su wani yanki. An yi nasarar kamo a samo yaran a wani gida, an tattara su da yawa. Kotu, muna godiya ga wannan kotu da ta yanke shekara 105 ga babban ɓarawon da ya ɗeba mana 'ya'ya akan titi. To amma laifin waye? Laifin ɓarawo ya ɗebe mana 'ya'ya, laifin mu mun saki 'ya'ya. Ko akuya gare ka ya kamata kai mata turke, ko balle ɗa mutum ka zubar da shi akan titi. Saboda rashin sana'a, rashin aikin yi, rashin ilimi ya jefa mu cikin halin kakanika. Saboda wannan nauyi ne da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kowa sai Allah ya tambaye shi akan ƴaƴansa, maza ko mata, yara ko manya. Mu tsaya mu kai su makaranta, mu koya musu ilimi. In ko ba za ka iya kula da su ba, to ka je kai family planning, ka rage haihuwar. In ɗaya za ka iya, ka tsaya a ɗaya. In biyu za ka iya, ka tsaya a biyu. In uku za ka iya, ka tsaya a uku. Amma ka haifi 'ya'ya 10, yanzu wani an ce saboda yawan 'ya'yansa, wani yaro ya zo zai shiga gida ya ce, "Kai, ina za ka?" Ya ce, "Baba, ni ma na ciki ne." "Kai ma daga ciki kake?" Ya ce, "Eh, ni ma a ciki nake." Wato bai ma san guda nawa ba ne. Har wani zai zo zai shiga a tambaye shi, "Wa kai na ciki da ko na waje?" Ya ce, "Baba, ni ma a ciki nake." To in har za a kai wannan yanayin, to kaga ainihin ina maganan zuwa makaranta, ina maganan ilimi, ina maganan tarbiyya? Yawa ba matsala ba ne idan akwai ilimi. Yawa ba matsala ba ne idan akwai tarbiyya. Yawa ba matsala ba ne idan akwai tattalin arziki. Ai China suna da yawa amma suna bara. India suna da yawa, America suna da yawa. Mu ɗin nan mu ne na 13 a cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan ɗan adam a duniya. Mun doshi miliyan 300. Amma duk masu miliyan 300 uku nan na sama da mu da Bangladesh da Pakistan da sauransu da sauransu, za ku ga cewa mu muna daga cikin waɗanda muka fi kowa arziki a ƙasa. A cikin ƙasa, arzikin yawan mutane, arzikin masu ƙwaƙwalwa, arzikin masu ilimi, arzikin abin da ke cikin ƙasa na mai, na fetur, na kananzir, na gwal, na kwal, na lithium, na azurfa, na duwatsu masu tsada. Amma kuma muna cikin waɗanda suka fi kowa shan wahala saboda rashin shugabanci na gari. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu kula da 'ya'yanmu. Allah ya sa mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya sa mu kula da yanayin 'ya'yanmu. Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka, shiryayyu. Da kai wa mahaifinka na gina wannan masallaci da makaranta da yadda kake kula da shi, Allah ya sa zuriyarka ta kula da kai haka. Girma gwamna, Allah ya taimake shi ya ci gaba da gyara wannan jiha tamu. Allah ya kewaye shi da mashawarta na ƙwarai. In ya ɗauko abin kirki su ce a yi, in ya ɗauko kuskure su ce a gyara. Allah muna roƙon.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Suka rufe.
Who is that?